Wane ne SA special duty? Ina so in san shi, saboda mu ga ka'ida doka ne mu in an ka maka special advisor, kamar ni an ma special advisor, an ma dakta special advisor, sai da aka kai ma majalisa ta tantance mu, sannan aka taho da mu, gwamna ya rantsar da mu, sannan aka yi posting ɗin mu a office ɗin mu. Yaushe aka kai shi majalisa aka rantsar da su? Yaushe aka zo da su gwamna ya rantsar, aka tantance su majalisa? Yaushe aka kawo su gwamna ya rantsar da su? Yaushe aka yi posting ɗin su suka je wannan office ɗin, balle a cire kuɗin su naira miliyan 10 10 na wannan wata?
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Garba Jani. A daidai wannan lokaci nike tare da waɗansu baƙi da suka ainihin ziyarci wannan kafa ta DW Hausa domin tattaunawa ta musamman. Ga baƙin namu za su gabatar da kansu.
Sunana Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, tsohon mai ba tsohon gwamnan jihar Zamfara shawara akan harkokin ƙasashen waje da yarjejeniyoyi.
Sunana Comrade Anas Abdullahi, tsohon mai ba tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun shawara akan harkar hukumar tsara birane.
Dr. Shinkafi da Comrade Anas Kaura, sannunku da shigowa a daidai wannan lokaci. Zan fara da kai, Comrade Anas Abdullahi Kaura. A taƙaice, menene babban makasudin kawo wannan ziyara a wannan tasha ta DW Hausa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Malam Abdullahi ka tambaye menene makasudin zuwan muna. Mun zo domin mu tattauna wasu abubuwa muhimmai wanda suka shafi jihar mu, jihar Zamfara. Na farko dai mun zo mu yi ma al'umma bayani akan air rescue. Mu fayyace ma al'umma jihar ga irin rescue ɗin da an kai da kuɗin al'ummar jihar Zamfara. Domin an yi badakala da kuɗin jihar Zamfara kusan miliyan 600, wanda mu ba ma san inda wannan tsari ya hito ba, kuma mu san inda ma an ka fara shi ba, ballantana a ce ma irin hakan gama tana faruwa jihar Zamfara. Kaga wanda suka zo rescue a jihar Zamfara sun zo rescue ne na dukiyar al'umma da kwashe kuɗaɗen al'ummar jihar Zamfara. Sannan na biyu, mun zo mu ƙara tattaunawa ne akan matsalar ta shafi magana da tsohon gwamna Yarima ya yi, wadda ya je wajen shugaban ƙasa ya hito ga bayanin da ya yi. To wannan shine makasudin zuwan mu da kuma matsalolin da jihar mu take ciki, domin mu yi kira domin a gyara wasu abubuwan da ake yi waɗanda ba daidai ba da badakalar da ake yi a jihar Zamfara.
Idan na koma ɓangaren Dr. Suleiman Shinkafi, me za ka ƙara game da Comrade Anas Kaura ya bayyana?
A to, ka san sanin kowa ne duk gwamnati da ta zo za ta samu masu bibiyar ta, saboda a samu wasu, in akwai wasu matsaloli, a tabbatar da an fayyace su ga duniya domin ita wannan gwamnati ta samu natsuwa ta yi gyara. Ba komai yasa ake haka ba, saboda a gyara Zamfara State ɗin nan dai ba mu da wata sai ita, kuma state ɗinmu ne, jihar mu ce, kuma mutanen nan 'yan uwanmu ne. So ba da za a yi a ga ana wasu kurakurai kuma mutane su kama baki su yi shiru ba tare da an yi gyara ba, domin in ba a yi criticism ba, in ba a yi challenging ɗin wannan gwamnati ba, to ba za a samu gyara mai hankali ba. Akan wannan muka zo. Sannan da shi ziyarar da mai girma tsohon gwamna ya kai a abin a fada shugaban ƙasa, mun ga irin jihar, mun ga irin ziyarar da ya kai, kuma mun ji tattaunawa su da manema labarai bayan ya kammala ziyarar shi, wanda akwai 'yan kurakurai ciki wayanda ya kamata a sa shi a hanya, domin duk da mutum ya girma, ai ƙarami na iya ba shi sa shi a hanya. Sunna ce, kuma muna so mu bi ta, mu tabbatar da kurakuran nan, kuma mu tabbatar da inda za mu sa shi a hanya domin gaba ya gyara.
Comrade Anas Kaura, idan na dawo ta ɓangaren ka, ka fara magana cewa akwai waɗansu ainihin kurakurai da kuka gani a cikin fadar gwamnatin jihar Zamfara mai ci a halin yanzu. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan batu da ka fara?
Malam Abdullahi, sanin kowa ne gwamnati mai ci yanzu a lokacin da tana neman yaƙin kamfe, ta yi kamfe, tana neman yaƙin zaɓe, ta yi kamfe da maganganu da abubuwa da yawa. Na farko, takensu shine Rescue Zamfara.
Sannan na biyu sun yi matsalar insecurity. Sannan na uku sun ce don matsalolin ruwa da matsalolin mai jihar Zamfara tana fama da matsanancin hali. To abin da ya bani mamaki yau, sai na waye gari sai na ga irin essential abin ga CA wadda gwamna jihar ga kwashe kuɗi sama da miliyan 600. Wai wayannan kuɗi CA ne gaba ɗayansu miliyan 600. Ko ofis ɗin gwamna abin da yake tahiya zuwa da shi shine miliyan 350. Ofis ɗin gwamna kawai shi a CA tsakanin security da EOG. So kaga ofis ɗin executive governor. So kaga irin wannan ne badakala wadda suke kiran an yi sace-sacen kuɗi ko an yi menene. Yau a ci a waye gari wata guda ba a gyara matsalolin security ba, a gyara matsalolin ruwa ba, ba a gyara matsalolin yunwa da take fama jihar Zamfara ba, a ce wata guda gwamna mai ci yanzu ya yi wawura kuɗi naira miliyan 600. Ai kaga wanga ba ƙaramin musifa ba ce, ba ƙaramin bala'i ba ne. Kaga wanga ba rescue sun ka to jihar Zamfara, sun zo su kwashi kuɗi da dukiyar al'ummar jihar Zamfara. Abin da zai baka mamaki, Malam Abdullahi.
Kafin ka wuce, comrade, kafin ka wuce, menene hujjar ka na cewa waɗannan kuɗin an ɗebe su ba ta hanyar da ta dace ba, kuma an kashe su ba ta hanyar da ta dace ba?
To kai yanzu, Malam Abdullahi, so nawa kake hira da wasu manema labaran su waɗanda suke faɗa maka cewa sun to sun iske jihar Zamfara ruwan sha ma babu, amma sun yi ƙoƙari sun gyara ruwan jihar Zamfara? Yanzu bari in baka misali, ka diba ka gani, zaka gane shi ga jaridu, ga komi an buga. Ka duba ka gani, ta ya za a yi, Malam Abdullahi, a ce ofis ɗin First Lady an mata CA na miliyan 10? First Lady a ce ita gaba ɗaya ruwan sha na jihar Zamfara mai CA na miliyan 12. Kenan First Lady darajar ta darajar al'umma miliyoyi na jihar Zamfara, darajar ta kaɗai.
Comrade, ina fahimce ka, waɗannan duk zarge-zarge ne kake yi wanda mu DW Hausa ba mu tabbatar da wannan zargin da kake yi ba.
Ba zargi ba ne, abu ne wanda ya faru, kuma ina da hujja. Duk abu da zan zo in faɗi fanan ka sani duniya na kallo na, kuma na san da duk abin da zan faɗi nan ne, to na san da cewa duniya ka kallo na, ba wai kawai ina yi daga ni sai kai ba. So ta ya zan yi in zo na in zanna an faɗi abin da ban tabbatar da shi ba, kuma ban tabbatar da haka ta faru ba? An ɗebe waɗannan kuɗi, an yi payment ɗinsu, kuma duk bayanin da zan maka yanzu in ka saurare ni, ina da hujja, ina da evidence na abin da ya tabbata, kuma an yi payment ɗin na an biya kuɗin nan gaba ɗaya wanga wata. Ka fahimce ni ko? Kamar bayanin da nake yi maka, ofis ɗin ɗaya deputy gwamna naira miliyan 50 an ka samu ofis ɗin deputy gwamna. Yanzu ofis ɗin deputy gwamna ya yi rayuwar al'ummar jihar Zamfara, ya yi ruwan shan jihar Zamfara da suke kakabu da za su gyara ruwan sha na jihar Zamfara. To CA miliyan 12, miliyan 12 kenan kowace local government, kaga kuɗin da za a mata gyaran ruwa ga wata bai wuce naira 700,000 ba. In ka raba naira miliyan 12 so 14, nawa zai kama? Sai ka bincika kenan kowace local government ga wata naira 700,000 za a gyara ruwan shanta. Amma office ɗin deputy gwamna na da naira zungurutun kuɗi naira miliyan 50. Office ɗin chief of staff yana da miliyan 15. Office ɗin chief of staff ya yi rayuwa, ya yi ruwan sha na al'ummar jihar Zamfara. Sannan office ɗin chief of staff da first lady duk gaba ɗayansu sun yi ruwan sha na al'ummar jihar Zamfara. To ka duba ka ga wannan abu da suke ta abu suke ta kirari. Sannan ka koma, ni akwai wasu abubuwa da na gani, akwai SA special duty, akwai SA EOG, akwai SA me. Ni ba san sai sadda an kai special advisors ba Zamfara. Ko CA din office din SA special duty, wai za ka gane shi naira miliyan 10 an ka sa mai. Za ga office din SA nami, shin yaushe an kai SA? Doka ta baka damar kai special advisor ba kai shi house ba, baka rantsar da shi ba, kuma ka fara ba da CA office din shi. Kaga wangan nan ne gaba ɗaya kuɗi ne suke wawura wayanda ba su son mutane su sani suka zo da salale. To mun sani kuma mun fahimta dan bibiye muke.
Lokacin da kuke gwamnati, nawa naira nawa nawa ko kuma miliyan nawa nawa ku kuke warewa ga waɗannan ofisoshin da kake ganin cewa a ainihin kamar an ware waɗannan kuɗaɗen ba bisa ka'ida ba? Ku lokacin ku nawa kuke ware ma waɗannan ofisoshin?
Ai Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun wanga ma iskancin bai yarda da shi, dan duk wanda adda CA essential a jihar Zamfara, wallahi tallahi Dr. Bello Matawallen Maradun ba zai yarda da wanga iskancin ba, tun da ya isko su ya musu kuskure ma ya gyara. Yanzu ruwan sha kaɗai in ka dibi abin da Dr. Bello Matawallen Maradun ya ware yana hidimar su, wallahi tallahi hankalinka bai ɗauka. Sannan kuma yanzu bari in baka wani misali, ka taho ka anshi gwamnati kana kiran ba ka da kuɗi, ka iske gwamnati zero, ka iske gwamnati kaza kaza. To yanzu ina ka samu kuɗi miliyan 600 da ka wawure kai wa'yan ga CA?
Amma baka biya mutane albashin da shi sakataren gwamnati ya faɗi cewa ran jajibiri mutane za su ji alert. Kaga kullum da nake faɗi, gwamnati ta koma gwamnatin ƙarya, gwamnati ta koma gwamnatin da ba ta da gaba, gwamnati ta koma gwamnatin faɗi a walwali. So lokacin da Bello Matawalle Maradun ya zo, bai yi watan da ya zo, watan nan sai da ya biya albashi. Amma su fa mun zo suna ta ikirari, suna ta maganganu waɗanda ba haka suke ba. Sannan kuma ni ina so tabbatar maka da cewa mu irin waɗannan abubuwan ba za mu gansu mun shiru ba, kuma sai mu yi magana.
Dr. Suleiman Shinkafi, idan na dawo ta ɓangaren ka, a cikin shimfiɗar ka kayi magana cewa akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara da ya je fada shugaban ƙasa inda ya ba shi waɗansu shawarwari da sauransu. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan ziyara ta tsohon gwamnan jihar Zamfara a fadar shugaban ƙasa a Abuja?
To, na farko dai, kamun in yi ƙarin haske nan, zan ɗan taɓo ta baya maganganun shi Comrade Anas. Bisa ga gaskiya, wannan tsari na a hitar da CA makudan kuɗi haka har miliyan 600 ba tsari ba ne wanda zai kai Zamfara a nasara, kuma ba tsari ba ne wanda zai haihuwa ma Zamfara ɗa mai ido, bisa ga yadda ake ganin an samu matsaloli na rashin kuɗi Zamfara, kuma kowa ya sani an ce ba a bar ko sisi Zamfara ba. To ina aka samo nan kuɗi har aka bayar da wannan tsari na CA? Sannan kamar misali yanzu ofishin First Lady, ai ni ina tabbatar muku da bai ma da a doka ma babu ofishin First Lady. Ina ganin a Najeriya nan ni ne na farko wanda ya kai ƙarar ita First Lady ta matan Goodluck Jonathan a kotu, kuma na yi tahi na yi shari'a, domin lokacin tana aikin First Lady kuma tana aikin commissioner a Bayelsa. Ni kuma na je na kai ƙara kotu, na ce ina son a yi min interpreting na wa menene First Lady tukuna. Office din First Lady baya cikin constitution, baya cikin tsarin constitution, ille mutane ne mu muka kirkiro shi domin a yi wata badakala. Kuma wannan ofishi na First Lady bai kamata a ware wa'annan kuɗaɗe ba a yi amfani da su. Duk wani abin da yake tafiya, kamar yadda ya faɗa, muna bibiye da shi, kuma First Lady office baya cikin tsari gaba ɗaya na doka. Bari mu dawo wajen ziyarar mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Ahmed Sani Yariman Bakura. Ya kai ziyara shugaban ƙasa kuma ya ba shi shawarwari da yawa bisa ga yadda ya fahimta, kuma bisa ga yadda muka ga ya tara 'yan jaridu lokacin da zai fita ya yi magana. Ba ziyarar shi muke so mu yi inkari a kai ba, amma me yasa lokacin mai girma tsohon gwamna Ahmed Sani Yariman Bakura bai yi wannan ƙoƙari waɓasa na irin kashe-kashen da aka yi ba, ya kira mutanen nan, ya kira shugaban nan, ya zauna tare da su? Ga Abdulaziz Yari, ga shi mai girma tsohon gwamna wanda ya bari ba da daɗe wannan ba. Ya kamata a lokacin da ake kashe-kashen nan, ana taɓar gazar kashe-kashen nan, ana sace-sace, tsananin wannan abu, ya kira su ya zauna tare da su, ko ya ja su ya leading ɗinsu zuwa ga fadar mai girma shugaban ƙasa a yi wannan. An samu tsantsami tsakanin Abdulaziz Yari da shi mai girma tsohon gwamna kamun a zo a shirya, bai yi waɓasa wurin ƙoƙarin a ta yi wannan ba. Sannan ina so in tabbatar muku da cewa in har mai girma tsohon gwamna zai tafi, shi Ahmed Sani Yariman Bakura, ya kamata ya tafi da yawun shi mai girma tsohon gwamna wanda ya bari yanzu, domin duk constitutionally na APC, a constitution na APC, duk gwamnan da yake gwamna shine shugaban jam'iyya na wannan jiha. Sannan wannan jiha tun da bata da gwamna, an samu matsala, an samu miskila, gwamnan, immediate gwamnan da ya bar wurin shi zai zama shugaban jam'iyya. Don haka ya kamata ya tabbatar da cewa akwai jagoran jam'iyya, ya tsaya ya haɗu da shi su yi maganganu. Bayan sun yi maganganu, sannan su haɗa kai su tafi, tunda ya san gidan na ai gidan shi gwamna Matawalle ne. Ya kamata su tafi tare su yi wayannan bayanai, domin babu wanda ya ƙi sulhu. Wa sulhu hairan, ai sulhu alkhairi ne. So ba wanda ya ƙi sulhu, kuma wannan waɓasa da yake yi ta ya je ya sulhunta su, ba a ce bai daidai ba, amma me yasa ta yi latti? Me yasa tun da ba a yi ta ba? Sannan me yasa ba a kira jagoran ba a tafi tare da shi wurin sulhu, sai da aka ga baya nan ya yi tafiya sannan aka yi wannan abu? Wannan abu shine inkarin mu, shine muka ganin akwai Kuskure a ciki. Kuma ko da shugaba, komi shugabancinka, dole a bi ita jam'iyya. Sannan uwar jam'iyya ita, duk girmanka, duk matsayinka ga jiha, duk matsayinka ga ƙasa, dole za ka bi uwar jam'iyya, domin uwar jam'iyya ita ce tushenka, ita ce ta kawo ka wurin nan, ita ce ta yi ma taguwa da wando da riga. Ita kuma za ka bi domin ita ce mama. So ina tabbatar ma da duniya cewa wannan ziyara ba ita muke inkari ba, kurakuran da a cikin ziyarar ita su muke inkari. Muna ganin kama akwai wani naƙasu ga shugabanmu, jagoran APC na jihar Zamfara, shugabanmu kuma na jihar Zamfara, shine mai girma Dr. Muhammad Matawallen Maradun, wanda immediate past governor, wanda yake shine har yanzu ragwama da steering a jam'iyyar APC take hannun shi a jihar Zamfara. Kuma muna so mu sani da cewa mu tabbatar ma da mai girma Ahmed Sani Yariman Bakura cewa duk lokacin da irin wannan ziyara ta taso ko kuma ya ga muhimmancinta, to ya kamata ya nemi shi jagoran nan. Dukkan su ƙarƙashin jagorancin jam'iyya suke, babu wanda ya zai fanɗare daga jam'iyya. A neme shi a zauna a yi, domin kada a yi wani abu ba tare da sanin jagoranci ba, kada a yi wani abu ba tare da sanin shugabanci ba. Shi shugabanci Allah yake ba da shi.
Dokta, kada kafin mu wuce, kana magana cewa ya kamata a nemo tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle domin a yi wannan tafiya da shi a fadar shugaban ƙasa. Wani lokaci wasu 'yan Najeriya za su ce ganin shugaban ƙasa fa ba abu ba ne mai sauƙi. Wataƙila shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Yariman Bakura ya samu dama ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da bai iya gayyato wancan ya gayyato wancan. Me za ka ƙara game da haka?
Ai shi mai girma tsohon gwamna, Gwamna Bello Matawalle, ai ganin shugaban ƙasa ai baban shi ne. Ganin ga baban shi, ganin ɗa ya ga uban shi, ai ba wani abu ne mai tashin hankali ba. Don haka ko da shi tsohon gwamna Ahmad Yariman Bakura bai iya ganin Tinubu, sai ya bi wasu hanyoyi. Ina ganin in ya zo wajen shi mai girma tsohon gwamna wannan Matawallen Maradun, in Allah ya so zai sa ya gan shi, kuma za a je tare da shawara guda, magana guda. Kuma ya yi mutunci a tafi collectively. Shugaban ƙasa mutum ne wanda yake da abubuwa da yawa, ba mutum ne wanda yake da sarari da zai maganganu ba. Dole sai an haɗa kai. Yanzu an tahi ba shi mai girma gwamnan, past gwamna ɗin wanda ragwama take hannun shi, bai sani ba kuma bai gani ba. To ya za a yi a ce kuma tun da bai sani ba, bai gani ba, ta ina za a bi a ga cewa wannan abu ya yi daidai? Dole ne abin da ya kamata a ga cewa ya yi daidai shine a haɗa su gaba ɗaya, ba wai a tafi mutum ɗaya tsirkirin daci ne ya tafi ba, sai dai in ya tafi ne da wata manufa.
Comrade Anas Kaura, idan na dawo ta ɓangaren ka, ɗazu kana mana bayani tiryan tiryan game da yadda kake cewa an ɗauko wasu ko kuma an biya waɗansu kuɗaɗe a jihar Zamfara. Ita kuma gwamnati, ko a kundin tsarin mulkin ƙasa ana cewa dama ita ce, wato gwamnati ce ta ci gaba, wato continuity a turance. Shin haramun ne gwamnati ta ware waɗansu kuɗaɗe domin tafiyar da ainihin harkokin ita gwamnati?
Malam Abdullahi, kamin ka wannan magana, abin da ni nake kira gare shi shine, na farko, in ka kalla kamar bayanin da na yi, ofis ɗin First Lady an cire mata naira miliyan 10. Ofis ɗin Water Board an cire mai miliyan 12. Ofis ɗin Chief of Staff an cire mashi naira miliyan 15. Ofis ɗin sakataren gwamnati naira miliyan 10. Ofis ɗin Hospital Service Management Board an cire mashi naira miliyan 10. Ofis ɗin deputy gwamna an cire mai miliyan 50. Ofis ɗin SA na abin da special duty an cire mashi naira miliyan 10. SA Finance and Economy an cire mashi naira miliyan 12. To ka dawo waɗanga manyan kuɗin, banda ofis ɗin gwamna na da naira miliyan 350. Abin da nake so ka fahimta yanzu, ɗauko ofis ɗin First Lady miliyan 10, ka ɗauko ofis ɗin Hospital Service Management Board. Hospital Service Management Board ana magana kan asibitotan jihar Zamfara gaba ɗaya, kan yadda harkokin lahiya da cirota da abubuwan da al'ummar jihar Zamfara ka damun su kan harkar rashin lafiya. Yanzu ofis ɗin First Lady ita kaɗai kwara guda ya yi muhimmanci da lahiyar al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya? Yanzu ka ɗauko, comparing ne nake yi maka, yanzu ka ɗauko ofis ɗin First Lady ka yi comparing ɗin shi da Water Board.
Ko kuma ka aji First Lady, ka yi comparing ɗin office ɗinta da Hospital Service Management. Yanzu office ɗin First Lady ya yi lahiyar al'ummar jihar Zamfara? Miliyan 10 office ɗinta, miliyan 10 Hospital Service Management Board an ka bata. Yanzu ka ɗauko office ɗin chief of staff. Office ɗin chief of staff na Government House 15 miliyan an ka sa mai. Ka ɗauko Water Board na jihar Zamfara, ruwa, maganar ruwan sha, an sa mashi CA naira miliyan 12. Yanzu ofis ɗin chief of staff na jihar Zamfara ya yi ruwan sha waɗanda al'ummar jihar Zamfara ke faman matsalar su a jihar Zamfara? Yanzu ka ɗauko ofis ɗin deputy gwamna. Ofis ɗin deputy gwamna ya yi ofis ɗin abin ne lahiya, Hospital Service Management Board, ya yi kuma na Water Board? Yanzu ka duba Higher Shari'a Court, CA ɗinta naira miliyan 3 an kasa mata. Duk gaba ɗai kotuttukan jihar Zamfara duk gaba ɗaya naira miliyan 3 an kasa musu. Ka ɗauko Shari'a Court, abin da ne Higher Court, miliyan 5 an ka bata. Shari'a Court miliyan 3 an ka bata. Yanzu kana nuhin office ɗin First Lady ya yi alƙalanmu daraja a jihar Zamfara? Yanzu in ka ɗauko wanga SA special duty da ake magana, ba mu san shi ba, ba mu san sadda an kai shi ba. Ba duk Zamfara babu mai kawo maka wane ne SA special duty. Yanzu ka koma SA finance and economic, duk Zamfara babu mai kawo maka wane ne, mai sunan SA finance and economy. Amma CA din da an ka cire wanga wata nasu naira miliyan 10 10 office ɗinsu an ka cire. Wane ne SA special duty? Ina so in san shi, saboda mu ga ka'ida doka ne mu in an ka maka special advisor, kamar ni amma special advisor, amma dakta special advisor, sai da aka kai ma majalisa ta tantance mu, sannan aka taho da mu, gwamna ya rantsar da mu, sannan aka yi posting din mu a office din mu. Yaushe aka kai shi majalisa aka rantsar da su? Yaushe aka zo da su gwamna ya rantsar aka tantance su majalisa? Yaushe aka kawo su gwamna ya rantsar da su? Yaushe aka yi posting din su suka je wannan office din, balle a cire kuɗin su naira miliyan 10 10 na wannan wata? To kaga wanga salo ne na badakala da dukiyar al'ummar jihar Zamfara. Office ɗin deputy gwamna naira miliyan 50 monthly, office ɗin deputy gwamna ya yi lahiyar al'ummar jihar Zamfara? Ya yi matsalar ruwan sha ta jihar Zamfara gaba ɗaya?
Na ce DCL Hausa ba ta da tabbacin wannan ƙididdigar duk da kake badawa.
In kana so ka samu details, ai ka san yadda za ka samo shi, ɗan jarida kake. Dan hakan ga ni ina faɗa ma dan ina da tabbaci akan abin da ya faru. Sannan kuma in ka nemi manema labarai waɗanda kake hira da su, ai za su faɗa maka in gaskiya ne an biya, in ba a biya ba. Sannan yanzu in mun gama zan turo maka da record ɗin abin, in kana son ka gane shi sai ka gane shi. Duk abin da za mu faɗi ina son faɗa ma, muna faɗi ne based on abin da mun ka sani. Sannan bari in dawo kan matsalar zuwan shi wannan ne tsohon gwamna a Bila. Bari in yi magana kan maganar dakta ya yi. Wato ina so ka fahimci wani abu, Malam Abdullahi. Ita jihar Zamfara tana da wani abu guda ɗaya. Tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura ya je Bila ba ya je saboda shirya ko kuma haɗa kan al'ummar jihar Zamfara kan wani abu ba. Amma abin da zai baka mamaki, tsohon gwamna Yariman Bakura shi ya kawo shari'a musulunci a jihar Zamfara. Lokacin da ana sa Alkur'ani masai, bai taɓa fitowa ya magana ya ce abin da ake yi ba daidai ba ne. Sadda ana kashe-kashe, Abdulaziz yaro ne ne, Mamuda yaron shi ne, Matawalle yaron shi ne, duka waɗanga yaran shi ne. Amma bai taɓa fitowa ya je ya nemi ya za a yi ya gyara matsalar da take faruwa ta kashe-kashe a jihar Zamfara ba. Bai taɓa magana kanta ba tun da suke gwamna. Amma yanzu abin da zai fahimce ka, ka gano abin da ya kai shi Bila, watan shi gwamna mai ci yanzu ya kasa huska, ya kasa ganin shugaban ƙasa, ya kasa yadda zai ga shugaban ƙasa saboda ya san matsalar da yake ciki. So based on wannan sai ya amfani da shi tsohon gwamna Yarima domin ya tai ya neman mashi appointment ga shugaban ƙasa, kuma ya yi amfani da Yarima domin ya ba shi dama ya zo ya ga shugaban ƙasa. Wannan shine makasudin zuwan gwamna Yariman Bakura, tsohon gwamna Yariman Bakura. Ai in kan lura, duk masu zuwa irin wanga kulle-kullen sai sun ga head boy Bila baya nan, bai ƙasar Bello Matawallen Maradun, sannan za ka ga suna kulle-kulle. Kuma ba laihi ba ne idan Yarima ya je ya ga Tinubu, saboda colleague ɗin shi ne, sun yi gwamna tare. Amma dai ina so in tabbatar ma da al'ummar duniya, makasudin zuwan Yarima a Bila shine Dauda ya tura shi domin ya sulhunta su tsakanin Dauda Da shi shugaban ƙasa. Sannan kuma abu na biyu, ina so in tabbatar maka da cewa shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bai da baƙin ciki da kowa, sannan kuma zakaran da Allah ya nuha da cara, ko ana ha maza a mata, sai ya yi shi. So wannan matsala ne ina ga bata ma shahe mu 'yan jam'iyyar APC ba. Ya je ya gane shi domin contract ce an ka tura shi ya je ya gane ya sulhunta tsakaninsu. Shi kuma Tinubu ba maci amana ba ne, saboda ya san yadda ya taho shugaban ƙasa, kuma ya san da Bello Matawallen Maradun wa'annan mutane su ne suka zagaye shi, suka mai coup, suka anshi kujera ta saboda ɗaya ya support na Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Wannan ita ce makasudin zuwan shi Dauda ya tura shi.
Idan na koma ɓangaren Dr. Suleiman Shinkafi, Dakta, wasu za su yi magana cewa ɓangaren Bello, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, kun cika tsogwami. Muddin aka yi wani abu, in dai ba ɓangaren ku yayi ba, sai ku hito ku tace cika wannan abin da aka yi. Ya lamarin yake gudana haka?
A masu in ka ce wasu suna cewa haka nan, ai mu ba mu taɓa jin waɗanda suka ce haka nan ba. Kuma bayan ba mu taɓa ji ba, mu ba mu taɓa ganin an ce ba, ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa ganin wani ya hito da wannan makamancin magana ba. Ga masu ƙorafi waɗanda duk abun da aka yi sai sun yi magana, sun ka ce ba mun bar masu empty treasury, wai sai miliyan 3 mun ka bari, ba mu da kwabo, ba mu bar ko sisi ba. Bayan wannan kuma ga mutane da suke cewa da suka ce mun kwashe motocin mutane, mun kwashe motocin gwamnati da sauransu, su ba a ce sun yi tsangwama ba sai mu. Ka duba ka gani fa, ina so ka sani da cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ko da ya zo wurin nan, na gaya maku cewa ya samu an kori kusan ma'aikata 2,000. Sannan haka ya mai da su, bayan ya mai da su kuma ya ce a biya su albashinsu. Bayan wannan ya samu matsaloli da yawa. Matsalolin farko da ya samu, ya samu ana sa Alkur'ani cikin masai, wanda babban masifa ce ga duniya, ba ma ga ƙasa ba, ba ma ga jiha ba. Ya samu ana tsafe-tsafe, ya samu 'yan banditry, ana kashe mutane 100, 200 a lokaci guda. Ya samu basussuka na 'yan kwangila, ya samu basussuka na ma'aikata, ya samu basussuka na 'yan pensioners. Amma duk da haka, da ƙananan kuɗin da yake nema, da ya samu, bai taɓa ihu cewa an kwashe kuɗin jama'a ba, bai taɓa ihu cewa an kwashe mai kuɗi ba. Haka ya yi amfani da wannan, kuma bai ta yi bige-bige ba, don ba mai ɗan bige-bige ba ne.
Dokta, watakila ko ya tadda ainihin lalita gwamnatin jihar cike take dam da kuɗi a gwamnatin da ya gada lokacin.
Ko dai ya iske ko bai iske ba, shi dai abun da ya yi, abun da Allah ya ce shi ya yi, ya samu abun da ya samu, kuma ya yi amfani da shi, kuma ya tattara su, ya san hanyoyin da yake samu, ba bige-bige ba. Ai ina so in sani da cewa mai girma gwamna, wannan magana bige-bige da ya yi bai ta dace da shi ba, domin bige-bige, ina so in baka wani labari. Yaro ne, yara mutane uku aka kama, aka kai alkali. Ɗaya aka tambaye shi, "Menene sana'arka?" Kamun dare. Ya ce sana'a ta a faci yake. Alkali ya ce ka koma gehe. Ɗaya aka tambaye shi, aka ce, "Menene sana'arka?" Ya ce sana'a ta shi abin da yake pure water yake saida. Aka ce koma gehe. Ɗaya an ka tambaye shi, an ka ce, "Me an sana'arka?" Sai ya ce bige-bige yake. Sai alkali ya ce rubuta mai ɓarawo. So magana irin wa'annan maganganu ba su taci ba, ba su da kai, ba su da gindi. Ka ce kana fike fiken kuɗi kana matsayin gwamna. So ni ina so in samar da kai cewa dukkan kuɗin da mai girma gwamna ya samu, ko suna da yawa ko ba su da yawa, shi dai ya kama bakin shi ya je ya yi abin da ya kamata ya yi ma jihar Zamfara, domin abin da ya zo ya yi ma jihar Zamfara shine alkawali, shine Allah zai tambaye shi a kai. Kuma ina tabbatar maka, cikin ɗan lokaci kaɗan ya tabbatar da cewa Alkur'ani an daina jefa shi masai, wanda ya yi saving duniya gaba ɗaya, ba ma jihar Zamfara ya saving ba, ya ceci duniya gaba ɗaya. Cikin ɗan lokaci kaɗan ya tabbatar da duk waɗanda suke cin naman mutane an yi maganin su. Cikin ɗan lokaci kaɗan ya tabbatar da cewa dukkan basussukan da 'yan pensioniya ka biya, ya biya su. Cikin ɗan lokaci kaɗan ya biya albashi, ya sake ɗaukan mutum 7,000. Duk mutum 7,200 ɗin nan da mai girma gwamna ya ɗauka bayan 2,000 da ya iske an kora, dukkan su gaba ɗaya ɗiyan talakawa ne, babu ɗan wani mai kuɗi, babu ɗan wani mai arziki, duk 'ya'yan talakawa ne ya ɗauka. Akwai wanda gidansu ko naira 10 baya da, ba su da komi, amma duk da haka ya ɗauke su, ya tabbatar da cewa ya biya su albashinsu domin su samu su riƙa gidajensu.
Musamman kai, a iya cewa wasu na ganin cewa ka yi ƙaurin suna wajen caccakar gwamnati, wanda an jiyo ka da farko farkon gwamnatin Bello Matawalle kana caccakar ta.
Amma da aka ɗauko ka aka sanya ka ciki kuma sai ka yi shiru. Amma yanzu kuma gashi ka hito kuma kana caccakai gwamnatin Dauda Lawal Dare. Wasu za su ce mi Dr. Suleiman Shinkafi ke nufi?
Ai abun da Dr. Suleiman Shinkafi ke nufi, magana gaskiya, duk wanda ya sani ka sani, duk wanda 'yan jaridu na ƙasa gada na duniya ya sani cewa duk abun da zan yi, zan fito in yi bincike. In na gano gwamnati tana tafiya daidai, wallahi zan zo in faɗi in ce tana tafiya daidai. Sannan ethics ɗina bai karkacewa, ka'ida ta ba ta karkacewa. So duk wanda ka ga ina caccaka yanzu, ga mai girma ai tsohon gwamna Abdulaziz Yari, har kotun duniya na kai shi. Saboda mi? Saboda ya kasa taɓuka yadda za a yi a kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Bayan wannan kuma ya taɓa ganin ana kashe, ya ga gawawwaki kuma ya bar gawawwakin na ya wuce ya tafiya shi.